Ayo kana haka lema ta yage, lema ta yage. Ƙungiyar farar hula 'yan Sande ta cage gida biyu, 'yan Sande ta yage, ta ɓarke. Kai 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 kai, wayo kai mate. Jaridar Murya ta ce a ranar 13 ga watan Oktobar wannan da muke cikinsa ne ƙungiyar farar hula 'yan Sande ta yi walle, wato na ganin irin yadda sanarwoyi guda biyu na waɗansu manyan wakilan ƙungiyar suka ci karo da juna, suka yi karo da karo sai rago ɗan akuya ya yi gasar kura. Wato ta ce sanarwa ta farko ita ce ta Ibrahim na Maiwa, kakakin ƙungiyar, wanda ya kiran wani zaman taro na ƙungiyar, taron manema labarai a zauren ƙungiyar Sinad. Kuma sai gashi kwatsam wata sanarwar ta coordinatorkin ƙungiyar Saidu Abdullahi ta bayyana, wadda ta kushe wannan sanarwa ta Ibrahim na Maiwa, tabbacin cewa kenan lema ta yage a ƙungiyar farar hula ta Emsa Sande. Jarida ta cewa ana nan kuma sai gashi wata sabuwar ƙungiya ta matasa 'yan sa kai matasan ƙasar Nijar, ƙungiya mai suna Jan, ta bayyana a Nijar. Ta ce wannan ƙungiya ta matasa 'yan sa kai na ƙasar Nijar ta yi tir da Allah wadai akan duk wata manufa ta waɗansu ƙungiyoyi masu neman ta da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa ba gaira ba sabai. Wato ƙungiyar farar hula ce wadda ke nuna ƙiyayya zuwa ga ƙasar Rasha da karnan farautar ta. To shin wai ma shi wannan tumbuleke tumbeke da su waɗannan 'yan na iya amshin shatar ƙasar Rasha suke yi, meye dalilin yin shi ne kai? Jaridar L'Enquêteur ta ce to shin wai ma suwa da suwaye wannan ƙulla-ƙulla ta ƙumsa ne kai? Ta ce a yau malam ka duba ka gani, tun a ranar 18 ga watan Ut 2020, rana wadda mulkin Ibrahim Boubacar Keita na ƙasar Mali, wanda Kanal Assimi Goïta ya kifar da mulkin shi, daga baya irin hakan ta wakana a ƙasar Gine, kuma ta wakana a ƙasar Burkina Faso. To tun a wannan lokaci ne kake tashin haushi da kururuwar waɗansu 'yan ƙasa ta nuna goyon baya ga ƙasar Rasha, suna kushe ƙasar Faransa, musamman 'yan ƙungiyar farar hula ta Emsa Sande. Jaridar ta ce 'yan farar hula da 'yan siyasa waɗanda suka kasa samun damar samun hawa kan karagar mulki ta hanyar ƙuri'a, ta hanyar zaɓe a cikin tafarkin demokaradiyya, to su ne kake tashi kana ta gani suna lullunka tarin manohin gabatar da tarurrukan jerin gwano, taron gangami da manufar baiwa sojoji damar mai da hannun agogo baya akan tafarkin demokaradiyya wanda ke gudana a wannan lokaci. To hakan ne yasa wannan ƙungiya ta matasa 'yan sa kai 'yan Nijar cewa da Jen ta yi tir da Allah wadda zuwa ga waɗannan 'yan tashi mai kwaɗe ni ban tashi sai an bani. Jaridar ta ce to wai ma abin tambaya a nan shine, shin suwa yake turo 'yan sandokin domin ta nuna ƙiyayya ga sojawan ƙasar Faransa a Nijar ne kai? Ta ce a'a, yau kamar da ƙasar Faransa ta gano, a nan gida Nijar ma an gano su, wato an gano cewa ƙasar Rasha tana da karnan farauta a cikin waɗansu 'yan horar hula na wannan ƙasa. Ba tantama mala ana ƙoƙarin haɗa kai, al'umma ta haɗa kai wuri guda mala, a nuna kishi ga ƙasar Nijar, a samu ci gaba a cikin wannan hali da ƙasa take ciki, kuma a jiga wasu ana saƙa suna warwarewa.